Sai shi Ibnu Ummi Maktum ya shigo. Da ya shigo sai ya ta magana da manzon Allah. Manzon Allah sai ya kalle shi, to yadda da Allah sai ya faɗa a masa, sai ya canza fuska. Da ya canza fuska, a ƙarshe sai ya rabu da shi. To don Allah ka muje mu bar mu dawo. Ya za ka zo ka same ni muna magana da mutum ka ce dole dole sai na rabu da shi na saurari ka? An fahimta ko ba fahimta ba? Ko ba haka ba? Kafin mu zo abin da ya faru, tabbas tarihin haka ya nuna shi Abdullahi ibn Maktum ya yi ƙoƙarin manzo Allah ya saurare shi, kuma ya zo tambayar wasu ayoyin Qur'ani. To manzo Allah sai a ƙarshe bayan ya haɗa fuska ya canza fuska sai ya ɗauki irin shi bayan ya saurare. To shi ne sai Allah ya ce a masa wata wata. Manzo Allah ya wato a masa, ai kaga Allah bai ce ma annabi a basta wata wata ba. Kai ma da ba ka karatu ka dubo malamai. Allah bai ce mashi, ai kamar yanzu ka kai ne mutum ya zo wurinka kuma hakan sai ya faru, sai ce ai gaskiya a daidai da walakanta mutane. To ka ga ba sai ka zo ba, ai ba da kai yake yi ba, bai ce maka ne ka daina walakanta mutane ba. A daina walakanta mutane, kowa za ka bata a saurare shi. Wani shi bai ce kamar ba ka ce shi bane. To shi Allah ya ce a masa wata wanda ya haɗa fuska ya ba da baya. An ja a wani amma don wani makaho ya zo masa. An gane ko? Wa ma yudrika la'allahu yazakka aw yazakkaru fa tanfa'uhu zikra. Anan ya nuna dama ya zo tambayar wasu ayoyi. Amma man istaghna fa anta lahu tasadda. Amma kana sauraron masu kuɗi, to ƙaryarka ba manzon Allah ya gaya ba Allah haka wai manzon Allah da sauraron masu kuɗi bane, domin Allah ba saurari magana. Idan aka ce yau gwamnan Kaduna wane ne sunan shi? Shi ne sunan shi ko? Uba Sani. Aka ce yau wani party yake yi? APC. Aka ce yau ya koma PDP ko ya koma wani sabon party na wannan suka buɗe, to wannan party aka ce ya koma, don Allah shi kaɗai zai tafi? Ina tambaya jama'a, don Allah shi kaɗai zai tafi? Duk wani ma'aikacin gwamnati alal aƙalli sai ya bi shi. Don me? Saboda babba ya tafi. To saboda haka manzo Allah sai ya shagaltu da su. Wayannan fa su ne Makka, su ne suka ja har annabi ya yi hijira ba. Su ne Makka wayannan da kuke ji, irin su Walid ibn al-Mughira, su Abu Jahl, irin su Umayya ibn Khalaf da su ne Makka, su ne Quraysh ne. Qurayshawa da jinin manzo Allah ne. To sai manzo Allah zuwan su sai yana ganin za su karɓi musulunci, sai ya shagaltu da wannan kwada ba ya riga ya zo hannu. Ibn Ummi Maktum yanzu ba wai ina raddi akan maganar Allah bane, ina ba da ina tafiya ne akan fahimtar da malamai suka yi dangane da aya. Kada kai musulmi ka ce manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, ai babban mutum. An ce wata rana na Aisha radiyallahu ta'ala da tana zaune, so da almajiri ya zo yana bara, sai ta ƙara dabino biyu ta raba biyu, sai ta ce a bashi rabi. Ya karɓa, ce Allah ya karɓa, ya wuce. Ana zaune sai ga wani ƙaton mai hudu ya shigo, da wani dabino guda biyar ne. Yana shigowa an ce suna sallama, sai ta ce a je a ɗauko plate a cikin gida. Aka ƙara wata dabino duka guda biyar da aka zuba, ko ɗaya bata ci ba, ta ce a bashi. Da ya tashi sai sashen sahabbai da ke wurin suka ce, ya Ummul mu'minin, ya kika yi haka? Ga wannan mai bara ya zo kin bashi wannan. Sai ce manzo Allah ya gaya mana in babban mutum ya zo da girma to ka bashi haƙƙin girmansa. Wancan rabin da na bashi ya ishe shi, wannan kuma ba za ka iya bashi rabi ba. Ko ba haka bane? Ba za ka iya bashi rabi ba. To kowane mutum sai ka girmama shi da irin shi. Idan wannan irin su Abu Jahal manya a cikin kafirci, ɗayan su da zai musulunta, to musulunci ta ya ƙara ƙarfi mai yawa, tare da dai Allah ya ƙarfafi musulunci ba da su ba, wannan rashin rabon nasu ne. Amma shi ya sa manzo Allah sai ya shagaltu, ya bar Ibn Ummi Maktum, ya dawo ya mai da hankali a kansu. An ce shagargari da ya dawo ya zo ya samu manzo Allah, bayan sun tafi sai manzo Allah sai ya ce masa, marhaban bima atabani fihi rabbi, marhaban biman atabani fihi rabbi, marhaban da wanda Allah ya zarge ni saboda shi. Shine a masa wata wanda an ja a amma ba ya dinga da Allah ya saka. An ce sai da manzo Allah ya in zai fita yaƙi sai ya ce garin Madina na hannun Abdullahi ibn Ummi Maktum, duk abin da wani ke nema je ne Maktum. Sai da aka yi haka sau 17. Saboda ka san manzo Allah karimi ne, karimun ibnu karimi ibnu karimi ibnu karimi. Manzo Allah karimi ne, ya san karamci, bar shi ne karamci. To saboda haka sai ya girmama shi da wannan. Yana cikin waɗanda suka ga kiran sallah a mafarki.
Don shi kiran sallah ai ka.